Yawwa, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyo, wanda insha Allah wannan in dai ka bi wannan bidiyon step by step, in baka iya yanda za ka yi transaction da Paybis bane, so za ka ga yanda za ka yi successful transaction with Paybis ɗinka. Kuma normal kati wanda kake da shi, ba wai faɗan shi ne zan yi a nan ba, so kawai dai just give it a try, abun sa'a ne za ka dace.
Yanzu gashi zan zo a ainihin wato Paybis. So in na zo Paybis, abin da zan ƙoƙarin yi, zan yi ƙoƙarin login. So duk na yi clicking login ɗin, abin da zai kai ni ya danganta daga network ɗinka. So duk yanda ƙarfin network ɗinka yake, wannan shine abin da zai nuna kenan. So yanzu zan yi ƙoƙarin login kenan da details nawa. So kai ma za ka sa details naka ka yi login ka ci gaba. So yanzu gashi kamar yadda kuke gani, za ka iya account ɗina is verified yanzu successfully. So kai ma ka tabbata account ɗinka verified one ne. In account ɗinka verified one ne, shikenan. So sai ka zo gurin selecting. Zan yi using euro. So za ka yi using ko me kake so ka yi amfani da shi. Ni euro nake so in using da shi yanzu. So zan yi selecting euro nawa nake so in yi spending yanzu misali. Kamar yadda na sa wannan 255, ya danganta daga limit na card ɗinka. So sai ka yi selecting wanne coin kuma kake so ka saya yanzu. So sai ka choosing, ga different cryptocurrency nan duk wanda kake so. Ga USD TRC20 kamar yanzu yadda na zaɓa. So in ka yi haka, dole sai ka je kuma ka yi copying wallet address wanda za a tura ma da wannan USDT ɗin. So kamar ni yanzu ina ga XRP zan yi trying. Bari in ga, ina duba wanne coin ya kamata in ɗauka ne a halin yanzu. So ga dai different coins nan za ka gan su da dama, sai ka duba wanne zai fi ma sauƙin transaction wanda successfully zai yi saurin shiga wallet naka. So yanzu abin da za a yi, wannan bai mun ba, bari in yi trying. Ina duba yanayin price ne. So gashi da Stellar za a bamu abin da za a bamu kenan 237.17 euro. Ina ga kaman Tron. Yawwa, Tron za a bamu 243.51. So da kuma 243.52 da XRP. So an dai samu bambancin point ɗaya, kuma zan yi using XRP. So abin da za a yi, sai ka ce buy XRP. In kai clicking buy XRP ɗin nan, zai kawo ka kamar haka. So sai ka je ka yi copying wallet address naka da kuma tag, tunda XRP abu biyu yake da shi, da wallet address da tag yake da shi. So yanzu misali ka zo a ya sunan shi Binance naka. In ka shigo a Binance naka, ka je wallet, sai ka yi clicking kan spot. Ga kamar yanzu misali a phone, in kai clicking spot gashi ko, so sai ka nemi wurin search yanda zai fi maka sauƙi. So in kai clicking X, kai searching XRP, zai fito kamar haka. Kai clicking, sai kai clicking deposit. Gashi yanzu in kai clicking deposit, sai kai clicking wani network, Ripple za ka ɗauka. So Ripple za ka ɗauka na farko kenan. So in kai sai ka ce okay. Suna ma maganan cewa kai selecting da wallet address da tag ne. So mu fara copying wallet address namu, sai mu koma yanzu can Paybis ɗin. So a Paybis yanzu idan ka zo, abinda za ka ƙoƙarin yi, saka shi wannan wallet address ɗin naka. So bari ya ƙara loading takwanna. Now sai kai pasting ɗin shi. In kai pasting, ka koma Binance ɗin, ka koma copying tag, gashi XRP tag, sai ka koma Paybis. In ka koma Paybis, sai kai paste na tag ɗin, sai kai clicking continue. Once ka danna continue haka, already kana da card ɗinka normal. Gashi yanzu ni ina da card saved, wannan card tuna ma saved wannan gurin akwai su. So zan ce new card yanzu misali. In kai misali kai ma zaka sa sabon card ne. So yanzu ga card number nawa, ina abun nan ya abun nan. Kai ma duk yanda dai card number ɗin naka yake, so haka zaka saka shi. So zan yi hiding abun nan saboda for my safety gaskiya and privacy. So ya danganta. Ni dai 255 ne na sa. So in kana son saving card ɗin, ba na son in saving wannan card ɗin. So sai ka yi waiting nashi. So in dai zai karɓi katin ka, definitely wannan gurin ne zaka san cewa za a karɓi katin ka ko ba za a karɓi katin ka ba. In ba za a karɓi katin ka ba, so tun nan zaka sani. Balle na san ni nawa insha Allah wannan katin zai je. So processing your payment, zan jira su kenan yanzu. So yanzu za mu gani payment ɗin zai yi ko kuma ba zai ba ne. So but I'm sure of abin da na yi, na tabbatar ina da limit na up to ma 260 euro akan wannan card ɗin. Yauwa, congratulations, menene, transaction completed, 255 euro aka bani, 274 XRP, 274.126 XRP aka bani, ga su. So kai ma ya danganta daga abin da kake so kai. Sai mu koma Binance yanzu misali, mu abun nan, mu yi checking, tunda mun tura XRP ɗin mu ko Binance kuma muka ce mun tura. So yanzu a Binance kenan ya kamata mu ga XRP ɗin mu. So sai ka koma mu ga cewa shin XRP ɗin da muka tura a Binance ɗin ya shiga ko kuma dai a'a bai shiga ba. Mu yi back yanzu, mu ƙara yin back, sai mu yi refresh na wannan page ɗin. XRP yana da saurin transaction, it may be possible yanzu zai zo. Yanzu bari mu yi ƙoƙarin abun nan, back, sai mu zo abun nan. So gashi successful, XRP ɗinmu ya zo, gashi kamar yadda kuke gani, XRP 279. So already ina ɗan da wani XRP kaɗan daga ciki. So bari mu duba history. 274.126, gashi wanda ya yi completing yanzu shine wanda muka sa XRP ɗin kenan ba. So shine XRP ɗin da muka saka, gashi kuna gani dai. So shine dai XRP ɗin da muka saka. So sai mu yi back. Yanzu sai mu yi ƙoƙarin selling, tunda mun san abin da muka siya na XRP ko. So yanzu sai mu yi clicking XRP, sai mu yi clicking da USDT, mu yi slashing, mu zo da USDT. So in muka yi clicking USDT, sai mu ce sell za mu yi ko, tunda mu selling za mu yi, sai saidawa za mu yi. In mun yi clicking saidawa za mu yi ko, so sai mu abun nan, sa amount 274, 274.126 ne nake ga, 274 point 274. Bari mu bar shi haka kawai. Ina ga mu bar shi 274 XRP ɗin, mu bar shi 274. So mu canja shi zuwa market order yadda za mu yi abun successfully sharp sharp. 274 sell XRP, clicking XRP za ka yi. Da ka yi clicking sell, so automatically tun da market price ne, success, shikenan ya riga ya. Sai mu koma mu bincika mu ga shin an ba mu USDT ɗin ko ba a ba mu ba. So gashi USDT, mun san da cewa USDT 2 abu. Bari mu duba transaction na abun nan, gashi, afwan, USDT ɗin. So sai mu yi transferring ɗin shi zuwa abun nan, zuwa funding wallet ɗinmu, yanda za mu samu damar yin P2P. So sai ka sa amount ɗin da ka abun nan saida, 275 point abun nan, gashi XRP ɗin da aka bamu da, sorry, afwan, USDT ɗin da aka bamu lokacin da muka saida. So yanzu sai mu zo ɓangaren abun nan, ɓangaren P2P. So ina jiran kaɗan, ina so ya yi yawa. So kun ga gashi wannan sauran XRP ɗin da nake da shi ne farko, shine nake nuna muku, da kuma dalan da nake ɗan da ita. So na tura wancan automatically to funding wallet. Bari mu zo ku ga, gashi 275.723 menene da aka bamu. So shine sai mu yi clicking into P2P yanzu, tunda P2P muke so mu yi ko. So sai mu yi clicking yanzu ga P2P. So once kai clicking P2P, it depends, sometime Binance yana loading a wasu wayoyin gaskiya, musamman dai a wannan wayan tawa yana ɗan bani matsala wani lokaci. Yauwa, so mun ce sell za mu yi mu ko. So sai mu yi abun nan, filter, mu sa amount inda muke so mu muke ganin za mu samu wanda zai trade da mu. At least bari in sa, ina ga 150,000, in ga yadda abun zai kasance, ko bari in bar shi haka ma dai, bank transfer. So bari in ga yanzu, na san definitely za a samu wanda zai yi trade da mu. Ina ga 100,000, bank transfer, only QRs from merchant shi nake so. So bari mu ga, yauwa, gashi I will go the first one, mutum na farko da ina ga shi zan yi abun nan trade ɗin, tunda yana da rating percentage, kuma at least ma ya yi trade guda 4000 something. Yauwa, so gashi. So sai mu ce all za mu yi selling ko, tunda mun san duka duka gaba ɗaya ne za mu sayar. Kuma ka duba terms and condition na wanda za ka yi trade da shi. Ga USDT ɗin da za mu sayar, in mun sa all za a ba mu kimanin one menene menene. Sai ka select account number naka, ka ce sell with zero fee. Gashi ga amount ɗin da za a ba mu, 1000, gashi nan dai kuɗin da za a ba mu. So sai mu yi clicking sell with zero fee. So once muka yi clicking, za mu jira shi. So ya danganta daga wanda za ku yi transaction da shi, zai ɓata ma lokaci ne ko wani abu. So za ka iya mishi saƙo Nan gurin text message, kamar yadda na san mutane da dama sun sani, a cikin Binance za ka iya yi wa mutum saƙo ko wani abu daban, ko ya danganta ne ko menene za ka iya yi mishi, tsakanin ku ne wannan, tunda abun nan don ku samu fahimtar juna aka yi wannan gurin chat ɗin. So sai ka jira shi kawai ya tura payment ɗin. So ina ga zan yi skipping kar in ɓanna muku lokaci, bana so na muku wasting time. Yawwa, wannan gashi transaction receipt ne, ya turo kuɗin already, gashi successfully ya turo. So sai mu koma mu mishi confirming receipt, tunda ya tura kuɗin ya biya mu kenan. So a confirm. So yanzu dama definitely za ku ga duhu a wannan page ɗin. So sai na yi confirming ne code ɗin da za a tura mun, so sannan zai wuce, za ku ga abin nan screen ɗina. So amma as at now daga Binance ɗin ne ba a iya ganin wannan gurin gaskiya. Yawwa, so gashi sold kasance ya komai da komai dai ya kasance. Yanzu misali bari in yi clicking mu ga lokacin da, yawwa, ga lokacin da wannan shine debit alert, kuɗin da aka cire mun kenan lokacin da na yi wannan transaction ɗin. Gashi nan ₦137,000 shine dai abin da dai aka caje ni dai wannan lokacin. Paybis menene menene, ga abun nan ɗinsu lokacin da zan yi wannan transaction ɗin kenan. So wannan shine abin da suka caje ni, gashi kuma suka banni da sauran, ina ga 6000 something ne ko zan yi wannan abun nan ɗin kuɗin da nake da shi. Bari in kuɗin bai sauka ba wanda ya tura mun, shi wanda ya tura mun bai sauka ta abun nan ba, amma application bank app kuɗin sun sauka ta nan. So amma text message ne bai zo ba. Yanzu idan na ce ga kuɗin da nake da shi can kafin in yi wannan abun nan ɗin da shi, sai aka cire min lokacin, me yake da suna, bari in ga. Yawwa, so an cire min ₦137,263 shine aka caje ni lokacin da zan yi wannan transaction ɗin, kuma na sai a ₦155,000 ne da wani abu. So bari mu ga yanzu, gashi kenan an sayan min da duk USDT guda ɗaya naira ɗari biyar da talatin da duk euro guda ɗaya, afuwan, duk euro guda ɗaya ₦538 haka aka sayan min da shi. Duk euro ɗaya ₦538.2 menene menene shi ne amount ɗin da aka siyan mun da shi. So yanzu misali bari mu ce wannan kuɗin da abun nan, kuɗin da aka tura mun, bari in ga nawa ne muka samu, asalin ribar da muka samu, nawa ne profit ɗin da muka yi making a wannan gurin. So gashi na yi tapping into it. Kamar misali yanzu an samu profit ₦18,345 kenan. At least mun yi making profit na 18,000 a wannan trade ɗin. So ya danganta dai gaskiya, in dai kana karta katin ka normal, so zaka ga ana samun alheri sosai sosai gaskiya. Tunda yanzu gashi wannan transaction guda ɗaya ne kai, ya danganta kuma daga limit wanne card kake da shi gaskiya gaskiya, daga wanne kati kake da shi. So kuma ya danganta daga wanne abun nan active team kake wanda suke bada update da waye waye, kuma kai ma daga wanne ƙwazo ne kake da shi. So zai kuma ya danganta daga price.
Duka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Ina roƙon wanda bai liking bidiyon nan ba ya daure ya yi liking wannan bidiyo. Na bakku lafiya, naku AB Tech and Crypto.